A yau ne shugabannin ƙungiyar zuri'ar Liman Shehu da Liman Musa masu ƙoƙarin ƙara sadar da zumunta suka kai ziyarar ban girma tare da murna ga shugaban ƙungiyar kuma sabon kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi, wanda aka fi sani da suna Yakubu Mai Bindiga. Tun farko dai a jawabin muƙaddashin sakataren ƙungiyar, Malam Aliyu Arzika, ya ce an yi ziyarar ne da zimmar taya juna murnar samun wannan mukami na kwamishina. Aliyu Arzika ya kuma ƙara da cewa:
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, mai komi mai kowa, wanda kaddare mu da halarta wannan gida mai albarka, gidan ɗan uwanmu kuma shugaban wannan ƙungiya ta zuriyar Liman Shehu da Liman Musa. Alhamdulillahi, honorable commissioner, kamar da kaka gani nan, ga uwayenmu nan tare da mu, wanda yake yanzu ga suna son gadi waɗancan tsahi da sun ka wuce. Allah ya kaddare yanzu da sun ka rige tare da mu, ga sunan Kawu Illo da Kawu Abdullahi da Kawu Atta da Kawu Atiku, sannan ga Kawu Balacan eh? To yanzu dai ga Kawu Bello can da dai duk sunan dai, sannan saura ga mu nan mu zaman ɗiya muke gare su. A cikin wannan zuriya ta Liman Musa da Liman Shehu, Allah ya kaddari wannan sabuwar gwamnati ta Ƙauran Gwandu ta zaɓi ɗaya daga cikinmu ta mai kwamishina, wanda yake kwamishina yana cikin manyan manyan mukamai a cikin wannan jiha ta a cikin gwamnati. Don haka muna miƙa godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma bawan Allah da Allah ya ba wannan mukami, mune mai fata alkhairi, mune mai fata Allah Ubangiji shi mai jagora, Allah ya shige mai gaba, kada Allah shi haɗa shi da dukkan makiya da mahasada da munafukai. Allah ya sa yana ɗaya da cikin waɗanda suka kama jihar Kebbi ci gaba.
Uban taron kuma jigo wanda ya jagoranci tawagar iyalan, Alhaji Abdullahi Liman Ma'aji, ya yi murna tare da jan hankali ga sabon kwamishinan da ya kamanta gaskiya kana ya ƙara kare darajar zuri'ar ta limanci.
Ina taya mai girma kwamishina murnar wanga mukami da ya samu. Liman Ma'aji shina da kannai, su ma akwai ɗiyansu a nan. Akwai ɗan Liman Illo, akwai ɗiyan Liman Musa, akwai ɗiyan Liman Alawattu, duk suna a wurin nan. Da Liman Isa shi a ƙaramin su. Don haka duk waɗanda ka gani daga bayan waɗanga, daga ɗiya na sai ƙannai sai jikoki. Don haka muna yi maka fata alheri. Ubangiji Allah sarkin sarauta, Allah ya sa ka bar muna rekod na gidan nan namu. Allah ya tsare ka, ya tsare dukkan jama'anmu.
A wajen ziyarar dai an gudanar da addu'o'i da dama da kuma shawarwari haɗi da kira ga ɗaukacin iyalan da su ƙara riƙo da kuma sadar da zumunta. Alhaji Hamza Barade na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu halartar taron, yayi nashi tsokaci kamar haka.
Yan gefen Liman Musa da Liman Usmanu, ana mana barka zuwa mu dukanmu, sannan ina mana fata alheri ga dukkan abin da muke tafe da shi. Wannan gaskiya ci gaba na babba wanda yake ba mu san da shi ba inda ka hito, yanzu na fara zo mana. To ja Allah jama'a mu ƙoƙari, wannan zumunci mai babba na kuma mai ɗimbin tarihi ne. To shi da kyau don Allah mu riƙe zumuncin nan, mu riƙe zumuncin nan ko da yaushe. Wannan mun yi tattako daga inda muka hito muka zo nan saboda mawa dan uwan mu abin nan, mawa dan mu murna ga bisa abin da same shi na samun kwamishina. To wannan muna mai fatan Allah ya sa ya zama alheri gare mu duka baki ɗaya, kuma muna mai fatar jin tsoron Allah ko ina shike, don saboda in babu tsoron Allah tahiya ba ta yi. A yi ƙoƙari a tuna da za nan duka kakanninmu duk ba su son ta yi, ko mu nan gaba sai a ce sai mun ta kila sai ɗiyan mu ko nawa sai su. Saboda haka don Allah ya ƙoƙari aka gaskiya a kwatanta.
Bugu da ƙari, Alhaji Hassan Ƙaro Sarkin Daji kira ya yi ga kwamishinan da ya kasance mai neman shawara da kuma tuntuɓar sanin makamar aiki. Sarkin Daji ya kuma ƙara da cewa:
Dangane da irin wanga haɗin kai da Allah ya haɗa mu, kuma gashi bayyane cikin iyawar Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, an taho an ga ɗan uwa, an taya shi murna. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muna mu duka da alkhairi. Kai kuma mai girma kwamishina, Allah Ubangiji shi taya ka riƙawa. Abinda muka so, ka san amfanin ilimi aiki da shi. To abinda dai nika buƙata, girman ga da Allah baka shi, don Allah ka ƙara hankuri da al'ummar da Allah ya ɗora ma. Sannan baiwa ta daga Allah. Saboda haka Allah Ubangiji shi ƙara taya ka riƙawa. Allah ya sa an yi cikin jinkiri. Allah Ubangiji shi baka nasara.
Kamin kammala taron, Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi ya yi godiya ga ɗaukacin zuriyar tare da murna ganin yadda uwaye, 'yan uwa tare da dangi suka yi huɓɓasar zuwa domin taya shi murna. Kwamishinan ya kuma yi ƙarin haske tare da neman addu'ar samun nasarar sauke nauyin da ya rataya a wuyan shi.
Ni a wajena, in kun tuna da muka je gidan Kabiru Giant mai murna, na wasu 'yan maganganu a wurin. Ban ma san cewa wannan mukami na kan hanya ba. Na dai a matsayin na ɗan uwansa a cikin 'yan uwa. In kun tuna, na ce mai yi tsoron Allah, ya kama gaskiya ya riƙe, kai taɓa kayan mutane. Na ce akwai hanyoyi da yawa da zai taimaka mutane ba tare da ya taɓa kayan kowa ba. To abin da gaya man nan shi nake gawa kaina yanzu nan. Kuma wannan ɗan uwa nawa ya ƙara tuna min cewa duk da yake na raina, amma kuma abu ne wanda ya cancanta ko da yaushe in dinga tuna shi, saboda mun riga mun san cewa nan dai ba wurin zama ba ne. Sannan kuma duk abin da muka aikata, Allah na gani kuma zai tambaye mu. Allah ya sa ni ne shugaban wannan ƙungiya a wannan daidai lokacin. Sai kuma akan haka ne Allah ya kawo mana wannan mukami, Allah ya ƙara mana a cikin wannan zuriya tamu. Na taɓa, na sha faɗa kuma za ki faɗa cewa addu'a nan da kakanninmu suka yi mana, insha Allahu ita ce ke bi mu. Kuma wannan mukamin da muka samu guda biyun nan ko fiye da haka, insha Allahu so mun taɓi ne. Bi iznillahi, da yarda Ubangiji, nan gaba babu wata gwamnati za a yi bi iznillahi ba ɗan uwanmu a cikinta. Kuma kamar na faɗa, albarka addu'a ce ta iyaye da kakanni. Ni dai ba ɗan siyasa ba ne ainihin gaskiya. Ni girman Maiduguri ne, ɗan birnin ɗan Kebbi ne, amma girman Maiduguri. Tun 1979 nake Maiduguri. Ban dawo ba sai 2012, lokacin da rikicin Boko Haram ya kai intaha. Har sun kai ga suna buga mun waya suna cewa jini na halatta. Bayan kuma sun kashe abokaina guda biyu a haka ɗin. Don haka ma'anar magana ta shine, ku ne constituency ɗina, ku ne jinina, ku ne 'yan uwana. Ma'ana ko tashi ya gudu zuwa wajen 'yan siyasa ne, kuma tashi na gudu wajen ku na yau. Kun gane ma'ana ta ko? Zan yi nawa dole in shiga siyasa sosai yanzu. Tunda na shiga cikin al'amarin 'yan siyasa. Ko ban iya ta ba, dole in koye ta. Amma dai ko na koye ta ko ban koye ta ba dai, in na taso wajen ku na yau har yanzu. Na san ko buga da in buga ne ina tsira insha Allah. Insha Allah. Ina roƙon addu'a. Kusan na ga Kabiru Giant cewa maimakon mu kawo mishi mu taya shi murna, na ga ya cancanta mu tausaya mai, mu mishi addu'a. Ni a wajena, maimakon taya murna, tausaya mutum za a yi da kuma mishi addu'a. Tausaya cewa Allah ya bashi, ya jarrabe shi da hakkin jama'a. Sannan kuma hakkin jama'an nan fa bai da wahala cin, ba wahala cin amana ga ofis ɗin wannan. Ina duba irin rantsuwar da na yi, amma dai alƙawari tsakaninka da Allah ne ai. Cewa ba zan yi kaza, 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 kaza ba. Kuma na duba na ga duk abin da nan da aka ce ba za ka yi ba, su ake yi a ofis. To dama ce ni rayuwa ta sauƙi gare ta, buƙatu na kaɗan ne. Buƙatu na me su? In biya bills ɗina. Yaro na ba lafiya in kai shi asibiti. Kuɗin makaranta in biya. Ina da 1,000 ko 500 a waya. Sai in sa 1,000 a waya ta wata sati sati ɗaya ba ta ƙare ba. Don ba a kira na ban kiran kowa. In ga an kira ni su bandi ne, su kawunan nawa ne. Ko 'yan gida. Ni kuma haka iyaka ta gare. 1,000 wallahi sai ta sati sati ɗaya ba ta ƙare ba. To kaga Ina gaya wani abokina cewa na ɗaya, gobe zan je office, ni kaɗai zan je office. Zan tuka mota ta in je parking, in shiga office permanent secretary in fara aiki. Yana cewa a raka ni, ce ka a raka ni, na ce sannan kuma mota ban shiga bayan mota, gaban mota zama da direba. Ya ba za ka haka ba? Ce ina son lokacin zan bar wannan wurin kai da ni. Duk wanda ya bari fawa ta shige shi, ya amfani da ita, ya yi tinƙaho da ita, in ya zo barin ta sai ya ciwo. Amma ka ɗauke ta banza, tunda banza ce, in ka tashi barin ta, da ka san ka aje takalmi ne ka dawo ka saka shi. To haka nake so in yi wannan rayuwar, kuma dama can haka nake. A matsayin ku na 'yan uwana, addu'a nake so a tausaya mun, a mun addu'a Allah ya sa in ci jarabawan nan. Ubangiji Allah ya sa in yi daidai, kar ya zama man sanadiyar samun matsala a rayuwa. Duk abin da ka san yadda irin wani ofis yake, akwai abin da za ka ɗauka da ba naka ba, bai kamata ka ɗauka ba. Kuma ko ka ɗauke shi ka sadaka da shi, har yanzu fa ka yi ba daidai ba ne, sai Allah ya tambaye ka. Za ka fi haƙuri da ni, kamar na gaya muku, ina roƙon addu'a Allah ya mun jagora, kuma Allah ba ku juriyar haƙuri da abin da ya shigo hannu kuma ƙanƙanta sa.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.